Kyautar Allah, littafi na uku. Duk maganganun da muke yi muna yin ta ne a cikin muryoyin da suka fi kama da na raɗa. Na sauko na durƙusa, ka yi haƙuri yaya, daga yau ba zan ƙara ba, da yardan Allah ni da Kamis har abada. Bilkisu, kada ki yi abin da baki yi niyya ba. Kin ga ni iyakaci na da ke yaya, yayan ma na kin ga bai dace na tilasta miki ba, gara kawai in yi haƙuri har iyayenki su ɗauki matakin da ya dace a kanki. To alhamdulillah, a inda muka kwana a darasinmu na biyu kenan, yanzu kuma da yardan Allah za mu ɗora daga nan wajen da jin yadda za ta kasance. Sai ku biyo ni a cikin littafin Kyautar Allah, littafi na uku, littafin Mrs. Maryam Kabir Kemashi. Ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Kenan dai yaya baka yi haƙuri ba. Murmushi yayi wadda ta tsaya mini sun kai biyar a tare, tare da dafe goshin shi. Na kama hannun shi a hankali na riƙa duka biyu. Yaya, ka daina jin shakkun komai a kaina daga yanzu. Allah ne ya haɗa jinin yan uwa biyu a waje ɗaya. Wallahi yaya, idan har na maka laifi, idan ka ga na yi kuskure to ka hukunta ni. Idan ka ga ina kuka, kada ka yi tunanin faɗan da ka mini ne yasa nake kuka. A'a, saboda ɓata maka rai da na yi ne kawai. Yaya, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba, jini ɗaya tsoka ɗaya. Na maka alƙawari auren duk wadda ka kawo mini shi, na yi alƙawari zan bi shi bi irin na zaman auren mace ta gari. Ya zame hannun shi daga nawa zuwa goshin shi, ya ƙarisa zama sosai yana murmushi. Kada ki damu ƙanwata, a rayuwata babu abin da zaki min ya ɓata mini rai, sai dai kawai na yi miki faɗa domin ki ƙara gyaruwa ne, ki zama kin fi kowa tarbiyya. Hakan zai sa na kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali cikin sa'a da tsarin rayuwa. Ya jawo kullin ledar da ya shigo da shi, to mu ci abinci. Sai kawai na fita wadda na fita na siyo mana. Na dawo na tarar kin yi bacci, to sai ka karɓi wayan nan. Ai na faɗi haka cikin shagwaba. Sabuwa ce na siyo miki, na yi imanin taki ta lalace. A'a, mama ta siya mini wata, ai ba wani abu. To ni waye a wajenki? Yaya mana, idan na saya miki ban rage musu nauyi ba ne? Ka rage musu. Ya ɗaga hannu alamar zai yi min dukan wasa. Na sa ƙara, ya yi murmushi wadda na lura da yaya idan yana irin haka yana farin ciki da mar farin cikin da baya misaltuwa. Ya buɗe leda ya fito mana da abin da ya zo da shi, abinci ne daga hotel da zafin shi, wai shi take away. Yana buɗewa na dinga murmushi, da sauri na kai hannuna na yagi loma ina tsokanarsa. Dama kuwa yakan yi mini haka duk ranar da ya so ya siyo. Allah sarki, masoyina kenan. Dan Allah yayana, haba ɗan uwana, rufe idanunki ki buɗe bakinki. Na yi saurin yin yanda ya ce ɗin, sai kawai na ji yayi dariya. Ke ce fa ƙanwata, dama zolayar ki nake. Na ce kai yaya, cikin muryar shagwaba na kai hannuna na ci gaba da ci har ma na shanye da yogurt ɗin nan mai ƙanƙara. Wani abu kawai sai ni Bilkisu, saboda tashi na yi tsakiyar dare na roƙi Allah akan ya zaɓa mini miji na gari wadda ko yayana zai kawo mini ko ma wani ne wadda ban san shi ba. Na yi haka ne domin kawai in faranta wa yayana ran shi da iyayena da ragowar yan uwana, saboda na san ni yar lele ce a wajen dukkan yan gidanmu. Ana gama sallan asuba kuwa na shige kicin kamar yadda na saba, na ɗora wa yaya abin karya kumallo. Ina ciki yaya shigo, ya haye saman durowan da ke wurin ya zauna, ya ɗan sunkuya na gaishe ne sunkuya na gaishe shi. Kin yi sallah? Abin da ya ce min kenan. Na yi, ga ma hijabi a jikina. To sannu da aiki, na amsa da to. Yana jin daɗin yadda nake mishi biyayya sosai. Ni dai na san shi yasa ma na yi zarra a cikin gidanmu. Duk yawancin ƙawaye na ma cewa suke yi ina da kyau, duk na fi 'yan gidan nan, shi yasa ma aka mai da ni irin lele. Ni kuwa dai na san wannan daga Allah ne kawai. Jakar ma'aikata ce a hannuna, wato jakar zuwa ofis. Ina wasa da ita, ina ɗan buga ta saman cinyata. Shi kuwa yaya zagayowa yana ƙoƙarin buɗe mota ya shiga kamar yadda na saba idan har ina gidan yayana. To yau ma hakan shine dai. Na shige gefe ɗaya, gefe ɗaya ya tuƙa har wajen gate. Na tuƙa shi wajen gate, na dawo sannan na sauka. In babu haka hakan dai na yi masa kukan shagwaɓa. Wannan abin ko tuntuni tun yana makaranta ina yarinya na saba mishi. Kenan dai hakan ne yake kula da ni. Ya hau saman babur ɗin shi, tun daga babur nashi na fara, saboda lokacin kuwa da na yi wayo ya gama makaranta gaba da firamare, wato secondary, ya shiga Poly Kaduna. Sannan kuma babanmu yana Kaduna da zama. Har ya dawo ma dai zai ajiye, sai kawai na ce yaya.
Yau dai na yi niyyar wucewa Lagos, amma yanzu na bar shi sai gobe. Ce Allah ya kai mu, za mu ƙara tafiya tare. Sai kawai ne saurin dawowa, alamar na yi mantuwa, har ma da cewa au ɗinnan alamar ta mantuwa. Kai, ka mini alƙawarin ka mini baƙona fa, amma na ji shiru baka mini magana ba. Gashi gobe zan tafi. Da nufi na kawai sai nan gaba. Kin ga karatu kike yi, abin da yasa kenan na bari sai nan gaba. Ni dai yanzu dama kawai ki mini alƙawarin hakan. Amma fa kai ma ka mini alƙawarin zaka kai ni gidan Anti Badariya, amma dai har yau baka kai ni ba. Baka son yin aure ne, duk da dai ni ce baka son in zauna a gidanka, saboda shi yasa ma ka ƙi yin aure. Shin me kike so ne in ce miki, kuma me kike ce na baka na zuba? Insha Allahu zan kawo miki baƙonki, ki shirya mishi abinci lafiyayye. Na san ƙanwata da iya girki. A yi min shigayu yadda ya kamata. Kada ki sa hijabin nan taki kamar wadda zaki yi sallah. A'a, to amma yaya, na sa gele ko? Eh to, amma gelen ma ba ƙato ba. Ni dama ba ni da ƙaton gele, ai kai ka sani. Gidan anti fa. Duk dai yau zan kai ki. Na yi tsallen murna tare da tafina. Amma yaya, idan ya zo ba zama zai yi a falon baƙo ba ko? Wallahi kunyare mishi magana ma zan yi. Kada ki damu, ba zan zauna ba, ai zan ba ku wuri. Yaya, to me zan faɗa mishi? Wannan ya rage naki. Ai to me zan dafa mishi mai kyau? Me kika san na fi so? Shinkafa da miyar kwai, shinkafa da miyar kwai da kuma da dargajejiyar nama. A haɗa mishi salad da wanda ya ji dafaffen kwai ko kuma faten wake da sakwara. To shikenan, ki ta shinkafar kawai da juice ɗin coconut. Ki yi komai abin da ya kamata. Ki samo sababbin kuloli a ɗaki, a cikin durowa, ki saka mishi, ki amfani da su. Yaya, kwakwan da saura ne ko kuma menene? Ki yi duk abin da ya kamata. Ki ɗauki kuɗin abin da babu ki je ki siyo a can hanyar fita titin nan, tun da dai hakan kike gani. To shikenan, amma me za ki kai wa antin taki? Kai, eh, ya kamata fa. Kai me ka gani? Shiru yayi tare da daga kai sama, alamar yana tunani. Yauwa, na tuno. Ke me kika fi so a rayuwarki irin naku na mata? Yaya, ka sani ai, turare, takalmi, jaka, sai ƙananan abubuwan amfanin nan irin su shimi, siket da dai rigan turawa haka. To shikenan, za mu je mu siyo. Kai yaya, ai sai dai ana wata ga wata. Yayi saurin yin tagumi. Meye kuma? Ka san yanayin nan kuwa, ban ma san nan ba nawa take sakawa ba fa siket ɗin da takalmi, saboda ƙugun kada ya yi mata kaɗan da ƙafarta. Ya ɗan yi dress, sannan a iya yanayin ta kaɗan ne ta girme ki. Haka rigar mama. Ya ƙara yin tagumi da zaro idanu. Kai, haka ne fa. Yanzu kin san yadda za a yi? Na girgiza kai cikin jimami. Kawai sai a sayi daidai da naki, ai dama tsayinta bai wuce naki ba. Yaya, ba fa ta tsayi ake lissafi ba. Haka ne, to bari na dawo sai mu je, in ya so na ɗauke ki mu je mu sayo. A'a yaya, kai dai ka siyo kawai, ni dai zan shiga kicin yau. Ka manta ina da baƙo ne? Ayya, na isa na manta ne. Amma yaya, ba dai cewa za ka yi bana za ka yi kana tallan ƙanwarka ba ko? Wallahi Bilkisu, kin fi ƙarfin ai tallan ki, sai dai ai rububin ki kamar yadda ake yanzu. Dama ne na dan ɓata fuska kaɗan. Ha, ya faɗi haka ya juyo. Na yi murmushi. Kin yarda? Na ɗaga kaina alamar eh, sannan na fito daga motar ɗin, na ajiye mishi jakar shi a kujeran shi, na tashi. Lokacin da yake famanta da motar ne kuma na yi bayan ina ɗaga mishi hannu. Kalmar da ya faɗa ne wadda dama na saba jinta a yayana, wato ita ce "I miss you." Murmushi ne na ɗaga mishi hannu, sannan na juya na nufi cikin gida. Babu abin da na fara gyarawa sai a gidan ɗin, wadda ya ja ni har ɗakin yaya gaba ɗaya da kayan shi, har ma na zazzage komai domin in shirya mishi cikin durowa. Ma'ana dai in fitar da na wanke, sannan na shirya mishi kayan shi gogaggun kenan fa, waɗanda aka wanke, wanda babu goga na goge mishi. Da gama komai na daga akwatin na dinga buɗe takardun ciki, banda kuɗi da sauran tarkace babu wani abu. A nan ne na ga wani littafin ajiye maganar sirri, shine wato diary. Na buɗe shi, suna na fara gani a farko. Dama na san za a yi haka. Haka da na gani ne ko yasa na mai da littafin kawai na rufe ba tare da na karanta ba, saboda na san duk tsokanar yaya ce a ciki. Ni ko ba shi nake son gani ba, Anti B nake son gani ko kuma hotonta, amma ban samu ba. Hakan ne yasa ni ma na tashi na ci gaba da hidimomi na wadda suka ɗauke ni har 9:30 na rana. Na ɗauki mayafina na fita na siyo kayan da nake buƙata. Ƙarfe 1:15 na rana yaya na ya shigo.
Ya nufi banɗaki kan shi tsaye domin yin alwala, a inda ni ma na yi saurin zuwa na ɗauro nawa. Jam'i muka yi ne da shi da muka yi sallah. Na tashi na ɗauko mana abincinmu, amma sai kawai ya ce ba zai ci ba, ya ƙoshi. Na dinga dibirbirce mishi da shagwaban yara, wai ni ba zai ci ba, ba zai ci min abincin baƙona ba. Da ƙyar dai ya haƙura ya bar mini a shi, kuma ya ce yau dai sauri yake yi in zuba mishi a kula ya tafi da shi. Dama idan har ina nakan yi hakan ɗin, na aika mishi da shi ofis ana ɗauka mishi. Na raka shi mota ya tafi da sunan ƙarfe 4 na yamma zai dawo tare da bakona. Tun da ya fita kawai sai na je ina bai wa kaina tausayi da kaina saboda tunanin da ya faɗo mini a rai, dukkan da Allah ya mini, wai a ce wai sai wani ya zo ya ganni idan yana so na, alhali ina da mutane bila adadin. Kawai dai na amince da maganar ya dan kawai in faranta mishi rai kamar yadda yake so, yake ƙoƙarin ya ga ya faranta min, ya sa ni farin ciki ne. Hankali na ne ya tashi matuƙa saboda tunanin shin waye wannan, ko da yake yaya ce kamar su ɗaya da shi, kai zai yi wuya hakan ma. Na ƙara karanto fuskar yaya a cikin mutane da dama. Daga haka ko bacci ya ɗauke ni, dama ni sarkin bacci ne. Cikin sauri na tashi saboda na yi tunanin bacci mafarki wai ga yaya sun zo da bako, amma wai tamkar yan biyu da yayana, har ma ina cewa ni ba zan aure shi ba, ai gani gani na zan yi kamar yayana ne kuma ɗan uwana na jini na aura. Amma sai na ga sun tsugunna a gabana, dukansu biyu suna roƙona irin roƙon da ake yi har da zub da hawaye, wai da zaran na tafi ɗaki sati ɗaya zai biyo ni yana lallashi na. A nan na ruɗe, shin yaya ne ko kuwa abokin yaya ne? Ina cikin maganar ma na ƙiuya, sai kawai na ji an rungume ni tare da cewar bana so, har ma da ɗan yin tsawa. Da ƙyar ne me sake ni har da sumbatar wuyana. Ina fita falo da sauri, sai shi ma ya fito falo ya taso. A tunanina shine yayana, sai na fada jikin shi ina kuka tare da cewar yaya ba zan iya ba, ba zan iya ba. Sai me shi ma sai na ga ya ɗago da fuskata yana goge min hawaye. Ban aune ba, sai kawai na je ya kai wa bakina sumbata yana tsotsa irin ta bature. Da ƙyar ne ma na ƙwace bakina, ina cikin kuka kawai na ja da baya baya baya, kawai sai na yi karo da ɗayan yayan nawa. Shin waye yayana a cikinsu, ko dai dukkaninsu aljanu ne? Ina cikin haka sai na firgita na tashi, hankali na ya matuƙar tashi. Duk wata irin hikima ta cikin ƙwaƙwalwata da tunanina ya ƙare wajen tunanin ina ne fassarar mafarkina ya nufa. Nan take na ɗaga hannuna sama ina roƙon Allah ya warware min wannan matsalar da na samu kaina a ciki. Na miƙe na ƙara gyara gida da jikina da duk abin da ya kamata. Na sa shadda mai kyau ruwan bila mai duhuwa wacce ta sha aikin hannu, an yi mata lafiyayyen wuya wadda ya bi jikina. Rigar nan kuwa ta gyara min mazaunan ƙirjina ba kaɗan ba. Na ɗauki ɗan kwali na wadda na yi wa fasali kamar ruwan na aikin gwaggwaro, duk da dai dama shaddar da ƙarfi a jikinta kenan dai ta kasance ta sha stati. Komai ya haɗu a jikina, na feshe jikina da turaruka ko ta ina na gidan na feshe da ƙamshi, da mayafina da ke a kafaɗata wadda dama bai wuce iyakar kafaɗan ba. Cikin takun da nake na burge mutane ne na iso bakin gidan. Na yi sauri na ɗan yatsa na fuskata alamar tambaya har da ɗan nunawa da hannu nake yi, shin na yi kuwa? Na ɗan leƙa kaɗan bayan yayana. Yayana na gani da shadda ruwan kunun kanwa mai kuwa mai duhuwa har ƙasa ta zarce kenan, alhali shi da ya fita da farin yadi yar addu'a a jikin shi. Gaba ɗaya yayana ya canza, ya yi kyau. Gashin nan da ya zagaye a fuskan shi da kasumbar shi da haɓar shi wadda ya fi ya haɗe da gashin, ya bi ya haɗe da gashin kansa wadda mutane suke ce masa kasumba, na yanzu kuma suna kiran shi da kallo biyu lokaci ɗaya. An gyara shi ya yi siriri ba kaɗan ba, gashi na ya fito zara-zara. Gashin hular idanun nan na gashin hular da ke kan shi kuwa shi ma ya ƙara kyau, ya yi kyau tamkar ba shi ba ne. Haba haba, sai ka ce an sa shi a injin gyara mutum an gyara. Babu wata hula a saman kanshi sai dai ɗan kaɗan wacce take suma, wai suma a saman kanshi wadda sai kaɗan. Na yi mishi kallon sama da ƙasa, na ga ya haɗu ba kaɗan kaɗan ba. Haka ne na karanci duk wannan yanayi. Turare kuwa sai tashi yake na ƙamshi a jikin shi. Alama dai na da hannuna da tambayar da na yi mishi ina baƙon, shi ma dai ya bani amsa da bai gan shi ba. Na yi cikin gida ina ɗan cewa na shagwaba, ya biyo ni har ma da sallamar shi, sannan ya zauna tsab. A nan ne fa na tuno da mafarkina na awa ɗaya da ta wuce. Nan take na ce, kai, shin ko dai baƙon nawa ne?
Ba yayana ba ne, saboda yayana ne da zai yi mini sallama zai zo ya lallashe ni. Na tsaya ta na kasa koda motsi, jin an kira sunana cikin wata irin murya wacce na daɗe ina neman mai irinta a cikin zuciyata, ya zama masoyina, abokin zamana. Wannan murya ne ta sa na juyo a hankali na ga ko kuma waye, sai na ga yayana ne zaune yana murmushi. Shin yayana ne ko kuma wa? Na sa hannuna duka biyu na mutsake idanuna, ko dai su ma nai ko su ma gizo suke min. Sai na ga mutum ya miƙe tsaye tare da buɗe hannayen shi wai na iso na rungume shi. Gabana ne ya yi dakan sha biyu zuwa fiye da haka, domin ya wuce uku uku, saboda tunanin mafarkina da na yi na awa ɗaya wadda ya wuce gashi zai zama gaskiya. Shin yaya zan yi idan na yi ihu kuma babu mai jina? Idan na yi gaba duk ɗakuna ne. Na ƙara mutsake idanuna, ina buɗewa na sake ganin shi a gabana. Na yi sauri na matso na matse bakina da hannayena duka biyu tare da zaro idanuna, alamar a tsorace nake. Bilkisu, baki gane ni bane? Sai kawai na ji kaina na juyawa, saboda na amince da cewar aljani ne ya kama da yayana ya zo gare ni. A take na ji na sulale ƙasa, jina na a hannun aljanin nan yana riƙe da ni. Ban ƙarisa ƙasa ba, yana tafiya da ni gaba ɗaya. Su ma ne ko mutuwa na yi? To ni ma haka na ji zuciyata tana tambaya. Abin da ya ƙara firgitar da ni shine yayana ne fa. Abin da na ji kenan a ruɗe, inda yayana ne zai ruɗe, amma sai wannan kawai na ji yana kiran sunana a hankali, Bilkisu, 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 ni ne fa. Kin manta da an yi maganan wanda zaki aura? To ni ne. Eh, lallai kam, alhamdulillah. Ni ma ɗan Hamza a nan nake cewa zan tafi hutu rabin lokaci. Bayan na dawo daga hutu rabin lokaci, zan ɗora daga inda na tsaya a cikin littafin Kyautar Allah. Kada dai ku manta, muna nan a littafin Kyautar Allah ne, littafi na uku, littafin da ya samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To, alhamdulillah, barkanmu da dawowa ci gaba da labarinmu na littafin Kyautar Allah. Har yanzu muna nan a littafi na uku ne, kuma ɗan Hamza ke muku barka da dawowa daga hutu rabin lokaci, da fatan dai ana samun cikin addu'a, da fatan kuma an yi hutu rabin lokaci an kuma sha shayin 'yan Indiya. To shi kenan. Jin ana shafa min ruwa ne a fuskata ya sa ni na tashi a firgice ina kiran yayana, yayana. Ganin shi yana tsaye ne da kofi ruwa a hannun shi, na zabura na ƙara shigewa kusurwar gado. Na yi saurin ko hayowa, ke Bilkisu, mene? Kalle ni fa ki gani, yayanki ne. Sai a lokacin kwakwalwata ta fara tunanin abin da ya faru da ni a baya, shine doguwar suma zan kira ta ko kuma dai mutuwa ne a falon yaya. Lokacin da tunani na da jikina ne na ji yana tambayar wai me ya faru ne. Sai a lokacin ne na tsaya na yi mishi kallon tsaf, sai na ga kayan da ya fita da su a jikin shi da safe su ne a jikin shi yanzu ma, wato farin yadi yar addu'a. Hakan ne sa zuciyata ta amince da cewar yayana ne. Cikin sauri na zo na makale a jikin shi ina kuka tare da cewa, yaya, ka gan shi ai kai ma ka gan shi, ka gan shi. Ya ɗaga ni tare da cewar, waye shi, waye shi? Aljaninka mana. What? Ki faɗa min me ya faru. Ya zaunar da ni sosai ya ja da baya. Ke Bilkisu, look at me. Na ɗago na kalle shi sosai. Me ya faru? Na yi alamar nutsuwa sannan, yaya, ba ka ce baƙo zai zo ba yau da yamma? Ya ce, eh, ya zo ne. Eh, ya zo mana, amma kamar ku ɗaya komai da komai. Dama ai na gaya miki kamar mu ɗaya da shi. Daman ko ku yan biyu ne, kuma ku in ku yan biyu ne, to wace ce maman ku? Ba dai maman mu ɗaya ba, tunda dai ni ban taɓa ganin shi ba. Mu yan biyu, mu ba yan biyu ba ne, abokina ne shi. Kuma ki tuna, ke kika ce mini zaki iya auren shi, kuma ke kika ce min zaki iya aure na in dai ba mu haɗa iyaye ɗaya ba. Shine ne kuma na samo miki mai kama da ni. Yaya, bana son shi kwata-kwata, bana son shi, tsoro zai dinga bani ma. Yanzu kuwa idan ya ce in kin tashi, in kin kira shi, yana falo, yana falo yana jiran ki. Ne saurin ja da baya, yaya, dan Allah banda zoliya, kai ne ko kuma shine? Dan Allah da gaske. Murmushi yayi da yake.
Nuna min alamar nutsuwar maganan da zai. Bilkisu, ina so ki nutsu ki bani hankalinki sosai. Ina son yin magana da ke mai muhimmanci wacce a ganina ita ce za ta zame mana ta farko kuma ta ƙarshe, amma ina so ki sake nutsuwa ki fahimce ni, kada ki yi min wata mummunan fassara ko kuma ki bata wata ma'ana. Ya ɗan yi shiru tare da sunkuyar da kanshi ƙasa na ɗan tsawon lokaci, sannan ya yi murmushi ya ɗago kalle ni. Sai da ya mayar da numfashi sannan ya fara magana cikin rage sauti, muryar shi ƙasa ƙasa tamkar wadda yake gaisuwar mutuwa sabuwa. Bilkisu, ni ne yayanki, ni ne kuma mai son aurenki. Mama ne mamaki ne ya kama ni suka haɗu da buguwar zuciyata, ko kuwa so ma yana so ya zamo min wani irin yanayi ne, saboda ji da nai ne na kasa koda motsa ɗan yatsa na. Bilkisu, na daɗe a rayuwata ina son ki tun kina yar ƙaramar ki, amma ganin da sauran lokaci ne ya sa ban taɓa nuna miki hakan ba. Bilkisu, duk duniya babu bani da wadda nake so sama da ke, bani da burin da ya rage mini wadda ya wuce na mallake ki da zuciyarki a matsayin matata ta sunna. Allah ya sani na yi iyakacin ƙoƙari na wajen ɓoyewa har sai kin yi nisa da karatunki, amma yadda na ga kina mayar da wani fuska ne da bani da matsayin da ba haka ba, kin mai da matsayin wani a wadda kike so, irin son da ya tayar mini da hankali. Na san baki da laifi tunda shi dai ya ce yana son ki. Yanzu kuma na san za ki yi mamakin ya za a yi na ce ina son ki har kuma yaya zai auri ƙanwar shi. Bilkisu, wani sirri ne na daban tsakanina da ke wanda yake a ɓoye, babu mai iya gaya miki shi sai mama. Ita ce kaɗai za ta warware miki wannan sirri tun lokacin da ya kamata. Yanzu kuma lokaci yayi da za a warware shi. Ni ko da kike gani ji yayi ina nan wani irin yanayi, ko kuma yayi zaton na kasa tunowa da sunana ne, sai kawai ya matso. Bilkisu, Bilkisu, tabbas na san ina jin maganar shi, amma kuma a saman tsakiyar kaina nake jin maganar, nake tsintanta, tsintar da ta wuce min wani irin yanayi tamkar wadda dannau ya danne ni, ko kuwa in ce wacce ke gyangyaɗin zaune mai haɗe da ɗan guntun mafarki. Kiran da ya yi mini ne ya sa ni na firgita, na ƙifta idanuna tare da saukar da ajiyar zuciya. Sai a lokacin ƙwaƙwalwata ta fara aiki, tana tuno mini da maganganun da yayana ya mini a yanzu cikin saƙon ɗaya, saƙon ɗin da bai wuce 30 ba. Na juyo na kalle shi na yi murmushi. Ina fata dai kin ji dukkanin maganganun da na yi. Na ɗago kaina sama kamar dai wata sakarya wadda ta je birni, saboda ko harshe na ma ya kasa motsawa. Kin amince mini? Na kasa ko da ɗaga kaina ne. Wannan nema sai ta bani damar gangarowa da hawayen da suke idanuna, wadda na rasa tunanin da zan fara yi a rayuwata. Ni dai a fahimta ta, ƙila dai yayana ne na gani ya zame mini, na zame mishi yar kurma, shi yasa ma ya miƙe a hankali ya fice daga ɗakin. Na bi shi da kallo kawai har ya ja mini ƙofar ɗaki na rufe. Na koma na kwanta a hankali tare da jawo filo na rungume a ƙirjina. A take na dinga tunanin maganganun mamata da take hana ni liƙewa a jikin yayana. Ta ce mini ba wai wani harka ba ne na keɓancewa tsakanin namiji da na mace, face shaiɗan zai shigo ya dinga yawo a zukatansu. Hawaye suka ci gaba da gangarowa a idanuna. Why, why yayana, yanda na ɗauka matsayina wadda zai zame mini jagora a rayuwata shine za ka yi mini haka? Hankalina yana dawowa wani irin yanayi. Shin ya za a yi ma ya auri ƙanwar shi? Shin ko dai ni ba mama ne ta haife ni ba, ko ni yar tsintuwa ce? Tunani da na dinga yi kenan har gari ya waye mini. Ƙarfe 6 saura kwata na yamma agogon ɗaki na ya nuna mini. Tashi ne na nufi banɗaki domin na watsa ruwa. Ina fitowa a take zuciyata ta bani na tafi gida. Har jikina rawa yake. Na samu na haɗa yan ragowar kayana, dama ni kayana a kulle suke kamar na mai tsirani. Cikin tsantsa na fice daga ɗakin, ban ji alamun motsi ba. Wannan ne yasa na nufi falo kai tsaye, ban samu kowa ba. Haka na dawo ɗakin shi, shi ma babu kowa. Hakan ne ya bani damar yin sauri na samu na fice daga gidan. Babu wanda zai iya gani na ya ce min zan yi nisan tafiya ne, saboda ban ɗauki komai ba sai yar jakar hannu, handbag ɗina kenan. Yar jakar nan ne mai kama da jakar nan ta 'yan matan yanzu. Ni kaina na san yamma ta yi sosai, ina cewa magariba ta yi tunda bai fi sauran mintuna ba a yi kiran sallah. Duk wannan bata dame ni ba, ni dai kawai na ganni a gaban mama ne, saboda na san matsayin da nake a wajenta a gidan baki ɗaya.
Ban iso garin Kano ba sai ƙarfe 11:15 na dare. Ban tsaya ƙwanƙwasa gida ba kawai, tun da dai haka ne na saurara falo, sai na ji motsin, sai kawai na wuce tagar mama na ƙwanƙwasa tare da kiran sunanta. Sunan sannan ta ce, na ce mata Bilkisu ce daga Abuja. Cikin sauri na ji ta amsa mini da lafiya. Bata jira na bata amsa ba, sai kawai na ga fitilar ɗakin ta ta gauraye ɗakin da haske. Hasken da ya bayyana a wajen ne da nake tsaye. Ta zagayo kawai ta ce mini, "Menene?" Ina jin ta tana kokowar buɗe ƙofa cikin sauri. Kallo na kawai ta yi sama da ƙasa, daga gani ka san tana cikin faɗuwar gaba da fargaba. Da hannu ta kama hannuna ta shige da ni ciki. Daga gani na kawai sai ta san lallai tamkar wata mara gaskiya ne. "Ina kika baro yayan naki?" "Yana nan, yana nan." Ke kaɗai ne? Na ɗaga kaina. "Ya san kin taho?" Na girgiza kai alamar a'a. "Kada dai tahowa kika yi bai sani ba. Ki wuce kawai ki kwanta, kina je na." Na ɗaga kai alamar eh. Na wuce su kuko na je na kwanta bacci. Ɓarawo ya sace ni, haka na yi bacci cikin sanda kuma da yan hidimomi na kwanta, gudun kada dai su Jamila daga wani tashin da bacci. Ni dai har gari ya waye ban yi baccin kirki ba. Wayata kuma tun da dama a can gidan na bari na kashe ta. Bayan mun gama sallar asuba ne mama ta kira ni ɗakin ta. Ina zaune kaina a sunkuye kamar wacce ta yi gulma. Sai kawai na ji sallamar yaya. Gabana ne ya faɗi. Na ɗago kaina muka haɗa ido da shi. Ya mayar da kai, na mai da kaina na sunkuyar ƙasa. Duk abin da mama ke yana zaune saman sallayarta tana karatun Ƙur'ani. Mun samu tsawon mintuna da dama a haka sannan ta zo ta zauna ita ma. Sai da ta yi ajiyar zuciya sannan ta fara magana. "Kun zo cikin dare jiya, amma za ku yi mamaki babu wadda na tambaya mai faru sai a halin yanzu da na ce a kira mini ko duka. Ina so na ji shin ko lafiya. Har da ba za a haƙura da tafiya mai nisa haka sai da safe ba." Babu wanda ya motsa daga cikin mu ne da yaya. Mama ne ta fara magana. "Da ku nake magana fa, kun yi banza da ni." Ba wanda ya motsa daga cikin mu. "Mama, ki tambaye ta. Ni babu abin da ya faru, kawai ta fita ne na dawo ban same ta ba." "Ke, me ya faru?" in ji mama. Shiru ne a take kuma wani uban tsawa da ta daka mini ne ta, "Kada ki maida ni ƙawarki mana, ina magana kin ɗauke ni tamkar wata sakarya." "Mama, ba shi ba ne, shi ne ai." Na faɗi haka cikin kuka. "Shi ne me? Shi ne me?" Shiru nai. Mama ta kalli yaya. "Da Allah ba mu waje, zan ji menene. Idan kuma na gama da ita zan neme ka." Ya miƙe ya waje. Zan iya cewa ya samu minti 2 da fita kenan mama ta kalle ni sannan ta gyara zama, irin zaman da yake nuna mini nutsuwa sosai. Bilkisu ta kira sunana sannan ta fara magana. "Kin san ni mahaifiyarki ce ko? Babu wadda ya haifa min ke sai ni ɗin nan da kike gani, ni ce mahaifiyarki. Ki sani kina ɗaya daga cikin yarana da nake ƙauna nake so fiye da komai, sannan kina ɗaya daga cikin yarana da bana so na garansu ya ɓaci ko yaya yake. Kada ki ga ina yi miki wasu abubuwa ki yi tunani ko bana son ki ne. A'a, ina yi ne domin ki gyara rayuwarki, saboda idan wasu dalilai ne a kanki ba kaɗan ba ina da su. Ina so ki natsu ki gaya mini gaskiyar lamari, mai ke faruwa tsakaninki da ɗan uwanki. Ina so ki saki jikinki tamkar kina magana da ƙawarki ta kusa da ke ne da kika amince da ita. Shine kawai ki samu damar warware matsalar da duk kika zo mini da ita." Shiru ta yi na tsawon lokaci sannan, "Kada ki ji kunya ko kuma shakku ko kuma tsoro na, kina ji na?" In ce da ita to. Na yi shiru na rasa mata inda zan fara, me zan ce mata. Can dai na ce, "Mama, mama, shine, sai kuma na shiru. Shine mai Bilkisu?" "Shine mama, shine ya ce wai zai aure ni. Ni kuma sai na yi tunanin ko dai yana son yaudara ta ne, tunda shi yayana ne. Kuma na taɓa tambayar ki, kika ce mini babu aure tsakanin wa da ƙanwa." Shiru na yi. Mama ma haka. Can ta nisa, lallai labari kam biri ya yi kama da mutum. Tun ba yau ba na fahimci haka, sai dai ina jira in ga inda tafiya ta tsaya ne. Yau dai gata ta zo ƙarshe. "To ke ya kika ce mishi?" Shiru na yi. Shine fa ya fita sai na taho kawai na bar shi a gidan na gudu. Ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce mini, "To je ki kira min yayan naku." Na tashi a hankali na fito, yana falo zaune dafe da kan shi, hannuwan shi duk biyu. Sai da na iso kusa da shi sannan na ce, "Yaya, ka zo," in ji mama. Na juya na tafi ba tare da na jira amsar shi ba. Na iso ɗaki na tsugunna inda nake da farko. Ya shigo ya zauna a ƙasa shi ma a inda ya zauna da farko. Mama ta kalle mu duka ta saukar da numfashi sannan ta ci gaba da magana kamar haka. "Adam kenan, ina so in san da wace siffa ko kuma zuciya kake son Bilkisu. Bayan ka gaya mini, ni ma ina da wasu abubuwa da za mu tattauna da kai.
Mama, so na aure nake mata, kuma da zuciya ta musulunci da siffarta da Allah ya bayani. To na ji, amma ina so ka sani ni Hajiya Bara'atu, ‘'Ya'ya mata Allah ya bani, kuma da su nake takama, da su nake alfahari, saboda su ne kyautar Allah a gare ni. Bana buƙatar na ga wani yana wulaƙanta min ‘'ya'yana. Ni ma amana Allah ya bani, idan na rinƙa samun su ina watsar da su, na rasa yadda zan yi. Kada na ɗauki Bilkisu in baka, ta zo tana haihuwar ‘'ya'ya mata ka nemi ka wulaƙanta mini ita kamar yadda na samu kaina a baya. Bana fatan ‘'ya'yana su samu kansu a irin wannan hali da na samu kaina. Insha Allahu mama, haka ba za ta taɓa faruwa ba. Ka je ka yi shawara da babanku da 'yan gida ga baki ɗaya. Ka sani daga ɓangare na ba zan taɓa hana ka Bilkisu ba, sai dai in daga ɓangaren ita ko kuma iyayenku maza. Amma dai na yaba da hankalinka, matsalar nan ɗaya ce da nake ji. Amma duk da haka ka bani lokaci, zan yi shawara da waɗanda suke gabana. Ni ko sai kawai su mama suka zame mini tamkar wani talabijin, haka nake kallon su ita da yaya, tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Ina son in ji ƙarshen maganar su. Suna kawowa nan kawai sai na ga na rushe da kuka. Na ce, mama, ni ba na son shi, ba na son auren shi, auren zina ba zan yi ba. Na miƙe na yi waje da gudu na yi ɗakin mu ina kuka. Na samu su yaya Hassana suna ta shirin tafiya aiki. Ganin na shigo da kuka ne suka nufe ni da tambayar me ya faru. Ban iya ba su amsa ba komai, sai da na yi kuka ya ci ƙarfi na, ya Hassana ta ɗago ni ta zaunar da ni gefen gado, sannan ta ɗora kaina kan kafaɗarta tana rarrashi da buga bayana alamar na yi shiru. Haba ƙanwata, yaya abu yana damun ki kuma ba za ki gaya mana ba ne? Ya za mu yi ne mu ji daɗi a zuciyarmu? Na ɗago kaina, to faɗa mini kin ji ƴar ƙanwata. Ganin ta dage da lallashi na ne yasa na kwashe labarin yadda muka yi da mama na gaya musu. Cikin mamaki da faɗuwar gaba, gaba ɗaya suka girgiza kansu, domin maganan ta girgiza su ba kaɗan ba. Gaba ɗaya suka haɗa baki, menene? Yaya Husaina da take gaban madubi zaune ta shafa ta taso da sauri. Ke ba na son zancen banza, zancen sakarci da shirme. Ya za a yi wa ya aure ƙanwar shi? Ko baki fahimci maganar ba ne? Wallahi yaya haka suka faɗa. Tashi mu je wajen mama, kada ma su yi mana abin kunya. Muka isa ɗakin mama daidai lokacin da suka ta fito daga ban ɗaki. Muka tsaya babu wanda ya magana, sai da ta kalle mu kallo na alamar tambaya. Kun zo kun yi mini wani beke-beke, kun yi magana, kun tsaya mini akai babu magana, kun zo ku min taron dangi ne. To ni ma ina da dangi ai, ina da hankali, kuma ni ma musulma ce gaba da baya. Haka iyayena musulmai ne. Hassana, na san abin da ke cikin rayuwata, amma duk da haka ban ga laifinku ba. Ina so ku bani kwana 2, zan sanar da ku wasu abubuwa, kana zan sanar da ku da ƴan uwana, zan sanar da ku abin da ba ku sani ba game da ni kaina. Ban yi niyyar gaya muku komai ba har abada, amma a halin yanzu da ya zama dole zan sanar da ku. Ta juya ta ci gaba da hidimominta, daga nan ta bar mu cike da zulumi da mamaki muka fice daga ɗaki. Misalin ƙarfe 1:30 na rana, ina sallah bisa abin sallah, ina karatun Ƙur'ani. Gidanmu babu kowa sai mai aiki da ke kicin, duk sun tafi aiki sai Jumila kuwa ana makaranta, saboda suna tsayawa ɗaukar darasi. Idan an tashi ƙarfe 4 na yamma suke dawowa. Nan daga kaina cikin nutsuwa na kalli ƙofar ɗakinmu, jin an yi sallama. Cikin sakan 3 na mayar da kaina na ba tare da na bari hawayen da ke makale a kumatuna ya gangaro ba. Ganin wanda ke tsaya bakin ƙofa, ban iya amsa sallama ba balle ga kai na mishi magana. Haka shi ma bai ƙarasa shigowa ɗakin ba, zuwa ya kawai ya samu wuri ya zauna kusa da ni, ya kalli gabas da yamma, kudu da arewa. Ya ɗauki tsawon minti 5 sannan na ji ya mai da numfashi a hankali. Bilkisu. Ya tsaya kaɗan, ni kuwa gaba ɗaya jinin jikina ne ya kasa motsawa. Ba ni da niyyar cutar da ke har abada, zuciyata ce ta kasa daurewa. A halin yanzu so nake a ce ta daure kamar yadda ta daure a baya, amma ina. Bilkisu, kin hana ni sakewa a rayuwata tun shekaru da dama da suka wuce. Na yi imani a yadda kike a zuciyata, ko kaina bana tunanin haka. Na yi imani zuciyata ta fi son ki fiye da komai a duniya. Na fahimci haka cikin lokuta ƙanƙani lokacin da kike neman guje mini a baya. Bilkisu, ba abin kunya ba ne, akwai aure a tsakaninmu. Na ɗago kaina a hankali, na ƙura mishi idanu waɗanda suke zub da hawaye masu tsananin zafin gaske. Ya yi murmushi wadda ya bayyanar da sautin shi. Bilkisu kenan. Haka kawai ya ce mini ya tashi ya fice daga ɗakin, yayin da nima ɗan Hamza kaina ya shiga ruɗu ba kaɗan ba, saboda ban san ta yadda za a yi yaya ya auri ƙanwar shi ba. Ni dai ɗan Hamza sai dai in ce ku kasance a cikin littafin Kyautar Allah, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi, tare da ni na kuɗin Hamza, don jin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance.
Shin dama yaya zai auri ƙanwar shi ne, ko kuma me suke so su ce mana? To ni dai sai dai in ce mu biyo antin tamu Mrs. Maryam Kabir Mashi domin ta warware mana wannan cakwakiyar a cikin littafin Kyautar Allah. Amma lokaci ya gabato, na ga yayi, kuma gashi ana kiraye-kirayen sallah. To gare ku sai a tashi a yi sallah, a tsayar in aka yi sallah a sa su ɗan Hamza cikin addu'a da kuma taskarsa da jama'arsa. Allah ya mana tsari daga duk wani abin ƙi. Albarkan annabin rahama, fiyayyen halitta, Muhammadun Rasulullah. Bayan mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin littafin Kyautar Allah. Sai dai in ce ku kasance da taskar ɗan Hamza. To, barkanmu da dawowa ci gaba da labarinmu na littafin Kyautar Allah, littafin Mrs. Maryam Kabir Mashi. A gefe guda kuwa inda muka kwana shine yadda na shiga ɗakin mama cikin faɗuwar gaba da sanyin jiki kamar wacce ta yi rashin lafiyar sati 2. Ina cikin matsanancin damuwa da faɗuwar gaba. Ina nan ina bin ɗakin da kallo. Gaba ɗaya ɗakin ɗin kallon shi nake a sabo. Gaba ɗaya waɗanda ke cikin ɗakin duk 'ya'yan mama ne, ko kuwa dai in ce duk 'yan gidan ne, waɗanda babu Jamila a ciki da ƙannena, wai su ma ƙanana ne, 'ya'yan mama ne. Ni ma mai aikin gida ce ta kira ni ina ɗakinmu. Duk da dai yau ne take ta kasance ranar Asabar, amma wannan bai hana yawan ziyartar tambayar ta ba. Yau zuciya ta tambayar ya aka yi mama take gida ba, bata je wajen aiki ba. Na wuce na samu kusa da yayan Hassana na zauna, sai da na samu kimanin saƙon 22 a zaune, sannan na ɗaga kaina na bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ina cikin haka na ji mama ta fara magana. Dukkan ku ‘'ya'yana ne. Na yi imani da yawan ku ba ku san wasu al'amura nawa da suke faruwa ba, kawai dai kun san ni ce mahaifiyarku. To yau lokaci yayi da za ku san wani abu daga cikin lamurana, amma ina so ku mini alƙawarin da ba za ku taɓa kawo raini tsakaninku ba, bare kuma da mahaifinku. Ni kaina dole ce ta sa zan ba ku wannan labari saboda dalilin Bilkisu. Na san dama komai daren daɗewa sai wannan rana ta zo, yau kuwa gashi ta zo. Sannan ina roƙonku arziki da kada wani ya min abin da ba haka ba, kada wannan labari ya sa ku juya wa ‘'yar uwarku baya. Ina so ku ci gaba da ɗaukar ta yanda take a halin yanzu a fili har zuciya. Ta nesa sannan ta fara magana kamar haka. Na gama makarantar firamare a 1961 a garin Minna. Na yi secondary school ɗina a Soba, Zaria. Mahaifina soja ne, a lokacin yana riƙe da muƙamin Mejo Janar. Wannan dalili ne yasa na samu zama a garuruwa da dama. Na yi foli a Kaduna duk akan yanayi da dama. Kamin kuma a yi mini aure, muna tare a gidanmu, ni kaɗai ce mace. Duka sauran yayuna takwas ɗin nan maza ne. Yaya ɗaya a cikinsu shine Bello, dukkaninsu ƙannaina ne. Mahaifina ɗan asalin garin Sokoto ne, amma ƙarshen zaman shi a nan garin Kano ne. Kun san Kano, Allah ya yi mata daraja da jama'a ba kaɗan ba, sannan gata tana maraba da baƙi, kowa idan ya iso gare ta za ta yi masa wajen zama. Wannan ne yasa babanmu ya zauna a nan garin Kano a unguwar Gwammaja. Mahaifiyata kuwa dama 'yar garin Kano ce, Adala take, ko kuma in ce Adala iyayenta suke da zama. Sunan mahaifina Alhaji Sabi'u, mahaifiyata kuwa Hajiya Talatu. Mahaifiyata mace ce mai matuƙar haƙurin gaske. Garuruwa kala-kala suka zauna da mahaifinmu. Wannan ne dalilin da yasa na yi karatu na Amina. Ni kuma dai kun san sunana Bara'atu. Mijina Alhaji Aliyu Umar, tun tashi na nake da aure na, amma bai san ina da abokiyar zama ba sai daga baya. Ban san ina da abokiyar zama ba sai daga baya. Zan iya ce muku ni yar lele ce a wajen iyayena, saboda ni kaɗai ce mace a cikinmu. Ban san wata matsala ta rayuwa ba, komai nake so za a yi mini a gidanmu.
Har izuwa wajen mijina. Mun yi aure da mahaifinku a 1972. A halin yanzu haka yau kusan kun san wasu abubuwa waɗanda ba ku sani ba a game da ni. Na sami mahaifinku yana da 'ya'ya biyu, dukansu maza, waɗanda mahaifiyarsu ta rasu ta bar su. Alƙawari da amana na ɗauka masa, na riƙe su, na ɗauka wa raina ba zan taɓa bambanta 'ya'yana da nata ba. Su ne Adamu da Abubakar. Duk lokacin da na san sun yi wayo, sun san mahaifiyarsu, saboda babban ɗa yana da shekara 8, ƙaramin ya wuce 5. Na yi imani za su iya tuno ba ni ba ce mahaifiyarsu. Amma wannan riƙo da na yi musu na gaskiya da amana shi yasa suke ɗauka na tamkar ni ce mahaifiyarsu. Na haihu huɗu da mahaifinku, sai rigima ta tashi a tsakaninmu ne da shi. Duk da dama tun haihuwata ta uku ya fara canza mini fuska, saboda ni mata nake ta haifa masa, shi ko ya fi son 'ya'ya maza. Muna cikin wannan zama cakuɗaɗɗiya ne ya samu wani abokin shi ya janye shi daga Kaduna ya koma Lagos saboda harkokin kasuwanci. Sai da muka shekara 2 a Lagos, zama ya ƙi mana daɗi, kullum magana ɗaya ne, zan cika mishi gida da 'ya'ya mata. Baya son 'ya'ya mata, bai san kuma 'ya'ya mata kyautar Allah ba ne? Abu kamar wasa sai gashi al'amura sun yi mana zafi, sai ƙara gaba suke. Dalilin da na ƙara haifa mishi 'ya'ya biyu duka mata, wato Hassana da Usaina kenan. Ƙarshe dai abubuwa gaba ɗaya suka shiga tsakaninmu, na haɗa kayana na dawo garin Kano gidanmu wurin iyayena. Sati na 2 kenan na haɗa kan 'ya'yana duk aka tura min, ya haɗo su duk ya dawo mini da su gidanmu. Sai dai na ga sai kawai na ga 'ya'ya suna ta shigowa suna mai rakiya. Iyayena suka ce na riƙe su. Nan take na ɗaga hannu sama na gaya wa Allah halin da nake ciki. Sannan na roƙi shi ya taimaka mini da abin da zan riƙe su. 'Ya'ya shida, gani ba ni da aiki balle kuma in taimaka musu, balle gashi gwamnati ma ta taimaka mana. A gaban iyayena nake zaune, gashi ban iya wata sana'a wacce zan yi ta dinga ka mini kuɗi ba, balle na yi dogaro da kaina. Satin mu 3 sai ga wan babana ya zo, nan take yanke hukuncin in koma makaranta. Sannan ya ce dole ne a sama mini aikin yi. A cikin sati 2 aka gama mini komai, saura aiki ɗin tare da karatu wadda ya sama mini kuwa ana biyan kuɗi duk wata. Sannan ina zuwa makarantar BUK Kano. Ƙanin babana Alhaji Masa'udu shi ya yi mini hanya, na karɓi bashin banki, na sayi gida, na kwashi ‘ya'yana na zauna, har ma da mazan nan guda biyu. Ina ta zuwa makaranta ta, ga albashina, ga babanmu yana taimaka mini da ‘yan uwana duka, har sai da na samu shekara 2 a haka ina aiki ina karatu na. In kwatsam sai ranar ɗaya daga cikin malamanmu, wani lecturer mu ya ce yana so na zai aure ni. Gaskiya na yi murna sosai, amma daga baya na ƙi, da yake komai na rayuwar ɗan adam rubutacce ne akan ƙaddarar shi. Asalin dai Alhaji Rabi'u Magaji ɗan jihar Kano ne, amma a cikin ƙauyen garin Kano yake wadda ake kira Doguwa. Yana da iyaye a raye, uwa da uba gaba ɗaya, sannan za mu iya kiran gidansu da gidan yawa. Allah ya yi wa Alhaji Rabi'u arziki sosai, amma a garinsu idan ka je za ka ga haka. A ido haka za ka ɗauke shi a matsayin malamin makaranta kawai kuma talaka, amma ba haka ba ne. Ni kaina ban san da haka ba sai bayan da muka yi aure, amma dama shi ne na ce ba zan koma gidan shi ba, sai da ya dinga nuna min hakan ba zai yiwu ba, ya dinga samu na gidana saboda ‘ya'yana. Ɗana kowa ne, in ji ‘yan magana. A nan take na amince, shi ma amince zai riƙe mini ‘ya'yana, amma na koma gidan da yake na cikin makaranta. Alhaji Rabi'u Magaji yana da ‘ya'ya huɗu, biyu mata biyu maza. Matar shi ta rasu ne lokacin da take da shekara 3 suka wuce, amma shekara 3 da rasuwarta, amma 'ya'yan nan suna wajen shi can Doguwa ɗin. Allah ya sani mun yi zama na amana da jin daɗi da aminci da yarda da juna. A nan ne na ga mama ta ɗan dakata saboda hawaye da suke ta zuba a idanunta sharshar suka dinga tsiyaya. Sai da aka samu tsawon mintuna aƙalla 7 sannan ta ci gaba da labari. Allah ya ji ƙan Alhaji Rabi'u, in ji mama. Alhaji Rabi'u shine mahaifinki Bilkisu. Ta juyo ta nuna ni da ɗan yatsa. Gabana ne na jiya wani irin faɗuwa da ƙarfi wadda ya sanadiyar sarewar kaina. Na dafe ƙirjina da hannayena biyu alamar al'ajabi, mamaki da tashin hankali duk suka kama ni tare da cewar mama cikin wata sabuwar murya da na kasa tabbatar da cewa muryar tawa ce, ta ɗaga kai alamar eh, ta ƙara share hawayen fuskarta. Na samu cikinki a lokacin da na samu wata 3 a gidan shi, amma ya rasu ya bar ni da cikinki wata 7.
A sanadiyar hatsarin motar da ya ta hanyar dawowa Kano daga Doguwa, ya je gaishe su. Ban ƙarisa ba na mi bata ƙarisa ba na miƙe sai alamar zan fice daga falon. Wani jiri ya kwashe ni a hankali na da na tsaya. Na kai bakin ƙofa, mama ta umarce ni da na dawo na zauna. Haka na da na zauna, idanuna kuwa har yanzu sun kasa haƙuri da ruwan da suke ta zubarwa. Ta ci gaba da magana: "Wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza ne da duk wani wanda yake kusa da ni. Ina zaman ta kaba, mahaifin su yayanki ya dinga zuwa gaishe ni. Manufar shi dai wai ya gane kuskuren shi ne, na yi haƙuri mu koma da zaman mu. Ina haihuwa ranar Laraba, ba zan taɓa mantawa ba. A gadon asibiti na haihu, ya same ni kwance ya ɗauke ki, na sa masa kuka, kukan da ni kaɗai na san dalilin kukan nan. Ya haye gadon nan ya zauna, ina kwance. Ya kira sunana ya kai sau huɗu sannan na yi magana: "Bara'atu, rabuwata da ke na san wata babbar ishara ce Allah ya nuna mini, kuma na gani. Duk da na yi aure bayan wacce kika sani ta bani wahala, yanzu wannan lafiya lau muke zaune, ta haifa mini ɗanta namiji. Amma sam wannan baya gabana. Abinda nake gabana shine ki yi haƙuri. Na san na yi miki abubuwa da dama wadda ba za ki taɓa manta ba." Shiru yayi, ina neman tare da cewar ina neman gafaran ki dan girman Allah, ina neman taimako a wajen ki har guda biyu. Na farko, ki taimaka ki dawo ɗakin ki. Na biyu kuma, ki taimaka mini, ko kuma in ce ki min alƙawarin yarinyar nan ba za ki taɓa bambanta ta da yarana ba. A taƙaice bana so ta san ba ni ne na haife ta ba. Sannan ina so a yi sunanta a gidana. Kenan a ɗaura mana aure a cikin satin nan, ki tare a cikin shi, sai a yi taron suna a ɗakin ki. Duk maganar nan da yake yi ban iya ce mishi komai ba saboda tsananin wahala da wulaƙancin da ya mini a baya. Ya yi magana har sai da ya gaji ban amsa mishi ba. Daga ƙarshe dai ya haƙura ya tafi. Ranar Alhamis aka sallame ni daga asibiti har da shi cikin 'yan zuwa tafiya da ni gida. Murnar da yake yi kuwa yana riƙe da jaririya, ban taɓa ganin ya yi murna da haihuwar da nake yi ba tun daga farko har zuwa ƙarshen abubuwa har rabuwa na da shi. A ranar da ya dinga bai wa iyayena haƙuri, kuma suka dinga bani magana da misali kala-kala, da ƙyar na amince, amma da sharaɗi guda uku. Na farko, ba zan bi shi Lagos ba, zai saya mini gida a nan garin Kano na zama na, ba zan bi shi ba. Na biyu ko ba zan bar karatu na ba. Na uku kuma lallai sai 'ya'yana sun yi zurfin karatu zan musu aure. Nan take ya amince da waɗannan sharuɗa. Duk 'yan dokokin da na kafa mishi a lokacin, wasu daga cikin iyayena duk suka amince, shi ma nashi ɓangare wasu suka amince. Ranar Asabar bayan sallah, wai ranar Asabar bayan an yi sallar la'asar ne aka mai da aurenmu. A gidana na zauna kamin a sama mini gida. Sati 2 da ɗaura aure, wannan gidan da nake ciki a nan nake zaune, saboda ba zan je wani wuri ba tsakaninki da Adam. Amma idan har kin ji kina son shi, zan ɗaura muku aure. Allah sarki, har yanzu muna nan a littafin Kyautar Allah, littafi na uku, littafin Mrs. Maryam Kabir ke mashi tare da ni na kuɗin Hamza. Hakan kuma nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. So don haka ina so ki gane wannan shine takaitaccen labarin ki, akwai kuma aure tsakanin ki da Adam. Amma idan har kin ji kina son shi, zaki iya auren shi, kuma akwai aure, saboda ni bana son matsantawa kowa a cikin ku. Mama ta yi shiru a daidai wannan lokacin da ta ɗan sa yatsanta ta goge hawayen da suka gangaro kumatunta, ta maida numfashinta wadda ya bayyana a fili tare da kuma limshe idanunta. Ta ɗauki minti 3 a haka sannan ta buɗe. "Bilkisu, ki je ke da yayanki ku daidaita kanku. Na ba ku wata 2. Idan har kika ji yayi miki a matsayin miji shine kawai na amince, sai ki sanar da ni kuwa nan da wata 2 nan, ko da bata cika ba ne. In har yayi miki ke ko a yanzu ne kika yanke shawara, ki mini bayani. A cikin ƴan uwanku kuma ga su nan, ku taya su da addu'a Allah ya zaɓa mata abin da ya fi alheri a gare ta. Ga ta marainiya ce, ba ta da uba, ma'ana ubanta ya riga mu gidan gaskiya. Don haka ina so ku riƙe ta da amana." Maganar mama ta ƙarshe kenan da ta yi ta miƙe. Haka ne ma na tashi tamkar babu komai a hanjin cikina, na shige ciki ko ina kawai sai ban tsaya ko ina ba sai saman gadonmu. Ga abin da kawai nake tunani, saboda gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ba ta samun jinin da yake yawo a cikinta, balle har na samu damar yin tunani. Na kwanta lamo wacce tafi bacci daɗi, in ji Malam Bahaushe.
Ita na yi irin wannan kwanciya. Ina jin su yaya Hassana suna ta kaiwa da kawowa, amma babu wani mai sukuni a jikin shi. Ni kaina na san saboda halin da na tsinci kaina a ciki ne, ba zan iya bambance tsakanin kwanciyar da na yi da a saman gadon nan ba, domin kuwa kowa ya gama abin da yake ya fita. Ita kanta Ikiram da ta shigo da guntuwar takarda a hannunta ta nufo ni. Na ga hakan ne kuwa saboda ɗaga kaina da na yi sakamakon buɗe ƙofar da aka yi. Ban taɓa tunanin takardan hannunta nan za ta kawo mini ba ne a matsayin saƙo ba, a'a. Sai kawai da na ga ta iso gabana ta miƙo mini a cikin ɗan alamun tsoro da sanyin jiki. Ya Bilkisu, gashi, in ji yaya. Raina ne ya ƙara ɓaci, na ji haushi, zan kore ta, wata zuciyar ta ce na karɓa. Na karɓa, na buɗe ta, a take na fara karantawa kamar haka: Ƙanwata, a halin yanzu dole in kasance mai baki haƙuri, zan kuma ce ki haƙuri, ki huce akan zuciyata da kika yi, akan zuciya da kika yi da ni. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Zuwa anjima da misalin ƙarfe 4 zan koma, sai dai inda hali a taimaka mini ko za mu yi sallama ko zan samu nutsuwa na ɗan lokaci. Na gode, Adam yayanki. Na yi tsaki kawai na yi jefar da takardar, na yaga ta, na sata a ƙasan gado. Ina kallon Ikiram ta tsuguna ta tsince su, ta juya ta tafi. Zan iya cewa ta yi tsawon minti 3 sai kawai na ga na ji sallama. Cikin hanzarin da bai wuce na ɗaukan sauran da ya cije a bakina ba, na miƙe zaune saboda muryar da na ji a kunnena ne. Da sauri na ɗauki ɗan kwalina na rufe kaina, wadda zan iya cewa ya sauko har ya wuce kafaɗuna. A take kawai sai na ji na rasa abin da ke mini yawo a jikin jinin jikina. Shin kunyar yaya nake ji ko kuma haushin shi nake ji? Zan iya cewa dai bani da amsar wannan tambaya. Kamin na ƙara yin wani tunani, sai kawai na ji ya zauna a 'yar ƙaramar durowar da take kusa da gaban inda nake zaune a gefen gado. Ɗaga kaina da zan yi na kalle shi, sai da na ƙara gyara zama sosai tare da jan ƙarshen zane na na rufe ƙafafuna sosai. Na mayar da kaina na kwanta a gefen cinyata. Hakan kuwa ya yi daidai da kiran sunana da yayana ya yi, ƙanwata. Shi kaɗai ya faɗa. Sai kawai na ji ya yi ƙaramar ajiyar zuciya. Ba zan taɓa mantawa da maganar ki ba, mai kwantar mini da hankalina a duk lokacin da na ji ta. Dama ƙanwa na iya auren yayanta? Da ƙanwa na iya auren yayanta, da na auri yayana ne ma. Kin tuna da wannan magana? Ƙanwata, are you remember that? Yadda yake maganar cikin sanyin murya ne yasa na ji wani irin yanayi. Ƙanwata, har abada ba zan taɓa iya cire ki daga cikin idanuwata ba, balle zuciyata, har ma ki fita. Kina nan kamar hasken rana ne. Kada ki ba mu wahala da yawa, ƙanwata. Ba zan iya wata 2 babu ke a gidana ba. Ba zan iya ba wallahi, ki yi haƙuri. Sai dai idan har na ajiye aikin nan na dawo gida domin na dinga ganin ki kullum da safiya da yamma da kuma dare. Ya yi shiru tare da sa wani sanyayyar murmushi da ajiyar zuciya, sannan ya nisa ya juyo da kaina a hankali na kalle shi. A take na ga ya limshe idanun shi masu kama da na mage idan na ƙura masa idanu na yawan ta kallonsa. Ya buɗe tare da ɗaga kanshi sama alamar da gaske nake magana ta. Ya ƙara yin murmushi da bayyanar da wadda ya bayyanar da baƙin shi cikin baƙin cikin shi a fili. Bilkisu, ki mini magana mana. Na ɗago muka ƙara haɗa idanu da shi, na ji wani irin yanayi, sannan na yi saurin sun koyar da kaina. Me zan ce yaya? Na faɗi haka cikin sanyin murya. Ki ce kin amince da aurena a yanzu. Don Allah ki yi haƙuri, Bilkisu. Girgiza kaina na alamar ba zai yiwu ba, sannan na jawo filo na ɗora a tsakiyar cinyoyina na kwanta a saman shi. Na juyar da kaina gefe ɗaya, ba na maganin shi. Tambayoyi ne a zuciyata suka yi mini yawa, na rasa wacce zan amsa. Ba na son yaya ne ko kuwa me yake faruwa da ni ne? Na san ni da kaina na san haƙiƙa na ƴan uwantaka dai ina son yayana, yayana nake so, shi kuwa so na aure yake yi mini. Please ƙanwata, kada ki yarda shaiɗan ya raba mana ƙaunar da ke tsakaninmu. Na ƙara matse filon nan gangam saboda jin maganan nan nashi a setin kunne na tare da cewa yaya, cikin muryar da zan ce ba tawa ba sai da na nutsu. Me wannan? Na faɗi haka a zuciyata. Ya mayar min da a take, Bilkisu. Jin ana janye An janye ɗan kwalin da na sa na kudunduni ne a kaina, shi yasa na sa hannuna duka biyu na rufe kaina tare da cewa ba zan iya auren yayana ba. Me yasa? Babu komai, na bashi amsa a taƙaice. Ba ki son mu zauna tare da ke har abada, Bilkisu? Ba zan taɓa manta lokacin da kike ce mini na roƙa miki mama da baba ki dawo gidana da zama har abada ba. To ai ni ba irin wannan zaman nake nufi ba, Bilkisu. Irin wannan da duk wancan ɗin da na daɗin duk ɗaya ne da na yanzu. Ki yi haƙuri wadda za mu yi. Bambancin kawai shine guda biyu. Na farko, sai kawai na ji ya sa haƙorin shi ya ciji bayan hannuna. Na yi ƙara tare da cewa, yaya, hakan ko ya yi daidai? Daidai da shigowar, daidai da ɗagowar da na yi da sauri, ai ban san kanshi yana kusa da ni ba, sai kawai kaina ya bugi hancin shi. Jin ya ce wash ya sa na kalle shi da sauri, sai na ga ya ja da baya yana riƙe da hancin shi. Sannu yaya, sannu, na faɗi haka da sauri sauri na taso har na iso inda yake. Mu gani yaya, yi haƙuri mu gani, na faɗi haka cikin sauri na. Yana ɗauke hannun shi kuwa na ga jini na zuba daga hancin shi. Gaba ɗaya hankali na ya tashi ba kaɗan ba. Na yi sauri na ɗauko tsumma gaban madubi na miƙo mishi, ya girgiza kai alamar a'a. Yaya, jini ne fa yake zuba a jikinka, ka tare mana. Ki bar shi kawai ya zuba gaba ɗaya. Saboda me yaya? Saboda ba za ki iya aure na ba, za ki iya rabuwa da ni, kuma za ki iya rayuwa ko babu ni, ni kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Yaya, ka cire wasa don Allah, ka tare jinin nan mana. Tunda dai an ce nan da wata 2 ne, ka bani wata 2 mana na yi tunani. Ba zan iya wata 2 ba ƙanwata. Ya faɗi haka tare da juyawa ya tafi. Na bi shi da tsumma a hannuna. Ya, dan girman Allah ka yi haƙuri, ni ma dan Allah. Yaya, lafiyar ka ce fa, wannan ya fi zama lafiyata. Na juya zan koma sai na ji ya ce, ƙanwata, wato kin zaɓi na mutu kenan. Ni kan ya ƙarisa Husna ta yi sallama. Yaya, ka je a waje ana neman ka. Wa yake kira na? Na yi tambaya. Ni ma ban sani ba. La ya, me ya same ka a hancinka yake jini? Kamin ya bata amsa na ɗauki mayafina na fice daga ɗakin. Ƙarfe 3:30 na kasance ina ɗaki kamar wata maƙaryaciya. Ina ji daga falo su yaya Husaina suna yi mishi tambayar har ya yi shirin tafiya. Ya amsa musu da eh, amma zai ɗan fice ya dawo. Zuciyata ce take magana ita kaɗai. Na tashi na tafi wajen shi mana, amma kuma na kasa tashi. Tunani kawai nake yi wadda bai wuce na minti 5 ba, sai na ji wayata na bugawa. Na yi sauri na ɗauka saboda ina tunanin Kamis ne ya kira ni. Murmushi na yi nan wanda za a iya kiran shi da murmushin takaici, sannan na kai wayar kunne na. Ki zo, ina jiran ki a wajen mota. Me zan yi maka yaya? Ai bai bani amsa ba ya kashe wayar shi. Na bi wayar da ke hannuna da kallo na tsawon 'yan sakwanni kaɗan, sannan na tashi na fige mayafina na fice. Babu wanda ya min magana daga cikin su, nema babu wanda na yi wa magana, na yi ficewa ta. Ina isa na jingina da motar shi ba tare da na masa magana ba. Ina jin tashin murmushin shi wadda ya fi kama da na mamaki. Bilkisu, baki gaji wulakanci ko kuma rashin kunya ko wulaƙanta dan adam, bare kuma baki gaji haka ko da a wurin wani bako ne, bare kuma a gida. To balle ni da nake yadda muke, ko don kasancewar mu gida ɗaya ya kamata ki rangwanta mini. A take ni da kaina sai na ji lallai ban kyauta ba abin da na yi mishi. Haka yasa na buɗe mazaunin gaba na zauna tare da sunkuyar da kaina na kalli ƙasan motar. Zan koma yanzu, akwai wani abu ne? Na girgiza kaina alamar a'a. Za mu tafi tare ne? Nan ma na girgiza kaina alamar a'a. Ya ce, saboda me? Babu komai, yau fa Asabar ne, na sani zaman gidan ne ba zai mini daɗi ba. Saboda me? Saboda kin juya mini baya. Ni babu ruwana. Murmushi yayi wadda ya bayyana a fili, ƙanwata kenan. Da a lokacin baya ne babu mai raba mu a yau sai Allah. A yanzu ma haka ne, tunda dai kai ɗan uwana ne na har abada. Allah sarki. Ki daina faɗar haka ƙanwata. So nake ki ce ni ne mijinki har abada yanzu. Yaya, ni fa har yanzu mamaki abin nan yake bani. Ki bar mamaki da al'amarin Ubangiji, sai ma kin ganki a tsakiyar ‘ya'yana. Na yi saurin sa tafin hannuna na rufe fuskata. Allah amin, ni AAU da zan fi kowa sa'a a duniya. Na mallaki abin da zuciyata ta daɗe tana mafarkin samu. Yanzu ƙanwata mu koma cikin mu tafi tare mu ce mun daidaita kanmu. Na yi murmushi wadda ya daidai da fitata daga cikin motarsa, shi kuwa sai kawai na ji yana ta dariya.
Allah sarki. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin Kyautar Allah.
Littafin da ya samu rubutowa daga Mrs. Maryam Kabir Mashi ta rubuto muku shi ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Haka zalika kuma nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa. To shi kenan, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a littafin Kyautar Allah. Labari dai ya ɗau zafi, gashi kuma mun yi nisa, don haka nake cewa na yi gaba. A gefe guda kuwa gaskiya dai ni kan ban ji daɗin yadda aka ce mini yayana ya tafi ba tare da na mishi sallama ba, duk da mun yi hira a mota, amma ai a gani na kamata ya ce mini ya yi min sallama. Juyi nake a saman gadona, ga waya a hannuna, tunani na ɗaya shine ya za a yi na ji muryar yayana, shine kaɗai yanzu damuwata. Ni dai na san yanzu kunyar shi ma nake ji, balle kuma ta gaini ga buga mishi waya. Na ƙara kallon agogo da ke jikin wayar hannuna, sai na ga ta nuna mini ƙarfe 11 na dare. Nan take wata zuciyata ta yanke mini shawarar na buga mishi waya kawai na ji idan ya isa gida lafiya. Bugu ɗaya na same shi, zan iya cewa wayar yana hannun yayana ne, yana hannun shi, saboda jin bugu ɗaya na ji an ce, "Hello ƙanwata, baki bacci ba?" Na yi wani murmushi wadda na tabbatar da ya ji a kunnen shi. Ƙanwata kenan, na riga na san yanzu ba kya son jin muryata balle kuma ganina. Na san yanzu ma tsautsayi ne ya sa hannun ke goce ya kirawo ni, amma duk da haka na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi da kika tuna da ni. Ni dama aiki ne aka bani assignment, shi yasa na bugo ka taya ni mu yi tare. Murmushi yayi da yake bayar da ma'ana a gare karatun naki, karanto aikin na je. Na dinga karanto mishi jarabawar gwaji da aka yi mana ranar Alhamis da ta wuce, wato test ɗinmu. Nan take ce, "To bari kashe, zan bugo miki waya yanzu idan na gama rubuta amsar." Na kashe waya. Da ya gama ya bugo mini, sai da muka kai ƙarfe 2:30 muna hira, amma wai a matsayin aiki, wadda idan ya faɗi amsa ɗaya sai ya yi min magana fiye da 20 sannan zai faɗa min amsa ta biyu. Na koma na kwanta rigingine a lokacin da na ajiye wayar da take hannuna. Tunani na fara yi da tambayar kaina, ina son yayana ko kuma ba na son shi? Wannan tambayar da tunanin da nake yi kenan nake son samun amsar ta. Shin zan iya zaman aure da yayana kuwa ko kuma me? Shi ne fa tunanin. In zauna a gidan shi har abada? Na mai da idanuwa na na limshe su a hankali. Hawaye suka gangaro min a kumatuna. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai yaya kawai ya yi haƙuri. Shin menene ma sa ya kai mini haka yaya? Ina jin da ya gaji da zamana a gidan baban shi ne. Yanzun nan ma baban shi ba shi ya haife ni ba. Sai kawai na ji na sa kuka. Nan take na ji baba ma nake son gani, in ga ko zai canza mini akan yadda ya ɗauke ni a baya. Wannan kuka da yayi yawa ne, sai gashi Jamila ta tashi. "Yaya Bilkisu, lafiya?" Ta taso daga gadon da take bakin gadona, ta zo ta zauna tana rarrashi na, ta rungume ni. Na ƙara sa kuka, ta ƙara tambaya ta. Da ƙyar na iya ce mata, ni dai ubanmu, ni ba ubanmu ɗaya da ku ba, ashe duk kallo na kuke yi, na yi muku wani irin yanayi, ina zaune a gidan ku na takura muku. Jamila ta dinga lallashi na tana kuka ita ma, tare da rantsuwar bata taɓa ji ba, bata san da wannan magana ba sai a yau. Haka muka ci gaba da kukan mu har muka ƙoshi. A nan ne nake yi mata na yanke shawarar ya ta gani game da auren yaya, sai na ga ta ƙara gyara zama sosai. Ya Bilkisu, ba dan yaya, ba dan wai yana yayana ba ko kuma dan yana ɗan uwana, a'a wallahi yaya Adamu mijin aure ne. Kin ga dai baya shan komai, baya shan taba, ƴaƴa ƴan mata ma ba su dame shi ba, balle ta kai shi ga yawo ko je ka ka dawo. Amma yaya, ki yi shawara da zuciyarki da kuma ƙawayenki, duk yanda kika yanke shikenan, sai ki yi abin da ya kamata. A take na ce mata na gode, gobe ma Lagos zan tafi wajen baba saboda ina da magana da shi. A nan ne duk Jamila ta, duk da dai tana ƙasa da ni, ƙanwata ce, amma ta taimaka min da shawarwari da maganganu masu daɗi da kwantar da hankali.
Daga haka ta lallashe ni har muka kwanta. Ina kammala sallar asuba na bugawa baba waya, na ce mishi ina son zuwa wajen shi. Tambayar da ya mini lafiya, na bashi amsa da lafiya ƙalau. Ni ina son zuwa wajen shi ne yau ɗin nan da ta kasance Lahadi. Ya buga mama waya ce shi kenan yana shi ke son gani na. Ya amsa mini da to, amma na biyo ta Abuja yaya ya kawo ni. Na ce wa baba zan iya zuwa da kaina, amma ya ce bai amince da haka ba. Hakan kuma na yarda tun da dai ba ni da yadda zan yi. Ƙarfe 6 saura kwata na asuba mama ta kira ni ta ce maza in je in shirya, Alhaji na son gane na yau ɗin nan a Lagos. Na amsa mata da to, na tashi na tafi abina. Yadi ruwa ne ruwan ja na sa a jikina wadda ya ɗauki ɗinkin siket da riga. Ba zan iya faɗar sunan yadin ba saboda mama ne ta kawo mini shi daga Saudiya. Hannu rigar kuwa ba za su wuce cinyar hannuna ba, haka rigar iyakacin ta ƙuguna kawai, wacce zan iya kiranta da ƴar gajeriya. Mayafina mai ruwan ƙasa na sa a jikina. Haƙiƙa jaka da takalmin da suke ƙafata ma, ɗaurin ɗan kwalin kaina da na yi kuwa yadda zan iya ce mishi tamkar an saka ribon ne. Abin ɗaure gashi shine wadda za a ɗaga gashi a ɗaure a sake gashin ta baya. Ni kaina da kaina na san na yi kyau sosai yau. Na kalli agogon wayata na ga ya nuna min ƙarfe 6:20. Na yi sauri na saɓi ɗan kwali na, sannan na saɓi setin akwatina ɗan ƙarami, na sa jaka a kafaɗata. Na ji wayata na kaɗawa, na yi hanzarin da ba zai wuce na zama ba, na fito da wayar daga aljihun jakata. My brother, yayana kenan. Abinda na ga an rubuta a wayar kamar ba zan ɗauka ba, sai kuma da na tuno da maganar mu, maganganun da muka yi da ƙanwata Jamila wadda ta yi mini jiya, sai na ɗauka na sa a kunne na, amma na kasa ce mishi komai yadda nake ce mishi a baya. Idan na ɗauki wayar shi shine my sweetie. Wannan suna da na lura yana matuƙar jin daɗin shi. Yau kuwa hello kawai na ce mishi. Ƙanwata, kin hau motar ne ko kuma kina tasha? Na yi shiru tare da mamaki, amma sai kawai ne saurin fidda mamakin daga zuciyata tunda na san babanmu dai zai iya gaya mishi. Na yi tunanin nan tunanin da bai wuce na sakan 6 ba, sai na ci gaba da amsawa. Yanzu mama ne za ta kai ni tasha. Wani abu ne? A'a, amma ƙanwata, kin san za ki tafi Lagos, kika ƙi biyo ni jiya. Ba na son kina hawa motar haya ba, ana tafiya mai nisa da ke. Ban ce mishi komai ba. Da zaran kin kusa Abuja ki bugo min waya na zo na ɗauke ki. Na amsa mishi da to kawai. Motar mu na shan kwana na hango yaya yana tsaye a jingine da jikin motar shi tare da goya hannun shi saman ƙirji. A zuciyata kawai na yi tsaki tare da cewar Allah ya sauwaƙe maka. Bai tsaya motar mu ta shiga cikin tasha bai tsaye da direba tare da roƙon shi ya sauke ni a nan. Direba ya buɗe mini na fito cikin ladabi da nuna damuwa ta a fili na gaishe da yaya. Na lura hakan bai mishi daɗi ba. Ina shirin na ga mun ɗauki hanyar Lagos, sai kawai na ga yayi hanyar gidan shi. Kaina da ke kwance a kujeran da nake zaune, na juyo a hankali na kalli yayana da yake tuƙi. Bai kai ga yin magana ba, ya juyo ya kalle ni ya murmushi haɗe da limshe idanun shi irin wanda yake bayyanar da baƙin cikin shi a fili ƙarara. Me haka ƙanwata? Me haka kuma? Gani na yi sai kuma na yi shiru ban ƙarisa ba. Ganin me kika yi, me kika gani? Ya faɗi haka cikin siffar murmushi ya ƙara rage muryar shi. Me ƙanwata? Ba babu komai. Na faɗi haka a lokacin da muka haɗa ido da shi na kasa magana. Ya yi murmushi mai fitar da sauti, sista kenan. Ni dai har ma na gama tsara yadda rayuwarmu za ta kasance a cikin gidan nan saboda za mu fi jin daɗi. Ke kuwa na ga kina tsoron gidan ne. Ƙanwata, ba zama za mu yi ba, shiryawa zan yi mu tafi. Ban ce mishi komai ba saboda na san ba fasa zuwa za a yi ba. Muna isa falon gidan shi ya samu doguwar kujera ya kwanta har ma da kiran wash Allah na. Na kalle shi, shi ko sai mai da idanun shi ya limshe tare da mai da ya yi haka a hankali tare da limshe idanun shi da mai da numfashi. Ban ce mishi komai ba saboda na san ba fasa zuwan za mu yi ba. Haka ya kasance. Ya ce, Bilkisu, ban yi karin kumallo ba fa. A hanya yaya za ka yi? Na ƙi, na ƙanwata nake son ci.
Ban ce mishi komai ba, na miƙe na yi kicin cikin gaggawa, na haɗa mishi abu mai sauƙi na dama mishi na damawa. Ina shigowa falo, shi kuma yana fitowa daga ɗakin shi. Ya shirya riga ta zarce ya saka da ta shadda galila mai ruwan cincin, balle kuma mai ruwan cincin a jikin shi, wacce gaban rigar ya sha aiki ɗinkin hannu mai kyau. Lallai kan yau ne na ƙara ganin kyawun yayana ba kaɗan ba, karkar da shi. Ganina ne yasa ya wuce shi teburin abinci kawai ya zauna. Zama ya yi kamar yadda ya saba yi a baya. Nace in zuba mishi komai, sai dai aikinsa kawai ci. Duk da kaina a sunkuye yake wajen zuba abincin, amma hakan bai hana ni ganin irin yadda yake kallo na ba. Allah sarki, a zuciyata nake magana tare da cewar lallai yaya, duk shekarun da muka yi a tare da shi, ashe kallon da yake mini kallo ne na wadda yake ɗauke da ma'anoni daban-daban. Tunanina ne ya bani kamshin turaren shi ne da ke hancina, nawa da kina shi yasa ya saukar da wani ajiyar zuciya. Allah sarki, haɗa ido da muka yi ne sai take na ji kunyar shi ta kama ni. Na mai da kaina ƙasa tare da sunkuyarwa tare da murmushi. Allah sarki. To ni dai ɗan Hamza anan nake cewa alhamdulillah, anan zan huta. Sai dai a yi mini uzuri, mu haɗu a littafi na gaba, littafi na ƙarshe. Don jin yadda za ta kasance, sai mu je a cikin littafin Kyautar Allah, littafi na ƙarshe, tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na bar ku lafiya tare da fatan alkhairi gare ku. Haka zalika kuma kafin na rufe wannan babi, zan ɗan yi wani ɗan takaitaccen bayani, duk da dai lokacin da ya yi ƙaranci ba zan samu damar da zan yi bayanin duka ba. Zan dai fara, in ya so zan ƙarisa a gaba. Wato auren ɗiya mace kamar yadda ya kasance ga sunan da dama. A lokacin da auren za ki ga abubuwa da dama da ake fuskanta a rayuwa. Abubuwa uku da zan fara bayanin su a kai, wato shine haihuwan 'ya'ya mata da kuma auren ɗiya mace da kuma ilimin 'ya mace. To menene nasiha ta musamman ne da zan yi a nan gefe guda, duk da dai na ga ƙarancin lokaci, amma waɗannan abubuwa ne guda uku da dole sai an yi bayani a kansu. Haihuwar 'ya'ya mata, aurar da 'ya mace da kuma ilimin 'ya'ya mata. Idan muka yi lissafi da su a nan, suna nan birjik, bayanai da dama. Shin idan lokacin auren yaran mata ya yi, wasu da jama'a za ki ga za su dinga ziga kada a auri 'ya mace, kada a auri 'ya'yan mace, 'ya'yan mace. Kenan su ba a hannun mace suka tashi ba da har za su hana kada a auri 'ya'yan mace. To idan kuma ubansu mutuwa ya suka tashi a hannun uwansu, shikenan kar a aure su? Shin in ba ta da iyaye fa, yaya za ta yi da 'ya'yan nan nata? Kun ga kenan idan ita ba ta da iyaye, dole ita za ta riƙe 'ya'yanta. Haba jama'a, rayuwa fa ba haka take ba, kuma ba ita ta tsara wa kanta rayuwar nan da ta kasance haka ba, kuma ba za ta so ita ma mijin nan ya tafi ya barta da 'ya'ya ko kuma su rabu ba. Dole ne rayuwarta a tsare take tun daga wajen Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ne bai tsara musu hakan, to me zai sa ba za mu yi tunani ba? Saboda haka ‘yan uwa, don girman Allah mu dinga aiki da ilimi da hankali da tunani. Duk da dai mun san wasu suna ɓata wasu, amma idan muka yi lissafi kana muka yi la'akari da wasu ubannin, mace ce take juya yaran da ubansu. Saboda haka ni dai a nan ɗan Hamza nasiha ta shine, mu iyaye mata mu kula da rayuwar 'ya'yanmu a duk inda muka kasance, sannan kuma mu rage son zuciya, domin son zuciya ɓacin zuciya, haka kuma son zuciya shi ke tura mu ga halaka da kuma aikin da na sani. Zigar aure a rayuwar ɗan adam ba ta da daɗi ko kuma ɓatancin aure, haka zalika kuma za ta iya zamantowa haramun. Don girman Allah a dinga taya al'umma da addu'a a duka halin da aka gansu a ciki, ba wai a yi kushe da hassada ba. Wannan kenan. Abu na gaba da zan yi bayani a kai shine ilimin ƴa mace. Neman ilimi ga ƴa mace wajibi ne a duk inda Ta kasance kamar yadda duk namiji zai shiga ya samu inda zai je nemi ilimi, to ita ma ya mace dole ne a gare ta ta ratsa duk ta inda za ta je domin neman ilimi. Amma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin Alƙur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam, ilimi irin na addini ne ake bayani, ba wai ilimi irin na boko ba. Duk da ilimin bokon a halin yanzu shi ma ilimi ne, amma na zamani ya zo mana da wani irin yanayi yadda ɗan adam suka ɗauki wani rayuwa wadda linzami wanda ilimin zai amfanar da mu ne ta hanyar sana'a, wayewan kai, iya zamantakewa da jama'a. Amma dai a yanzu abin da yake faruwa shine yanda iyaye suke kashe kuɗaɗe da dama akan ilimin zamani, ba su iya kashe kuɗi akan ilimin addini haka, wanda kuma ya kamata a ce mun kashe kuɗi ne a na addininmu muke faman kashe kuɗi, ba wai na wannan banza abin da ba shi ɗin ba, wadda muke gina rayuwarmu nan wurare daban. Wannan abin kunya ne. Abin nan ko ya samo asali ne tun daga shugabanninmu da suka shuɗe na yanzu, tun da ba a taɓa samun shugaban da ya gina makarantar islamiyya ba ya ce gashi nan a koyar da yara kyauta, kamar yadda gwamnati take gina makarantu kyauta sama da firamare da firamare da gaba da firamare, ko in ce university, da duk dai akwai wasu abubuwa wadda ake koyarwa. A nan ma ana koyar da na addini, amma dai ba yadda ya kamata ba. To takaitacce dai, ilimi ga ‘ya mace yana da matuƙar amfani, wadda amfanin shi ya kai har malamai suna cewa idan mace ɗaya ta ilmanta, to rabin al'umma zai ilmanta, tunda ita ce za ta haifi ‘ya'ya. Farkon makarantar yara kuma yana ga uwansu, ita ce mai fara tarbiyyantar da su daga gida da safe har zuwa dare. Sannan suna da baiwa da tarbiyyan da za su iya baiwa 'ya'yansu a jikinsu. Sannan kuma zamantakewa da makwabta da 'yan uwantaka da dangin miji da dangin uwa da 'ya'yan mijinta, kishiya da dai sauran 'ya'yan da ta haifa da su kansu, idan aka san tana da ilimin yadda za ta zauna da haka, to lallai kam ita ce babbar makaranta da za ta fara da 'ya'yanta. Wannan kaɗan daga amfanin ilimin 'ya mace kenan. Haka kuma akwai hadisi inda hadisai da dama da suke bayani akan hukuncin ilimin ya mace da kuma hukuncin mace da namiji ɗaya ne idan dai suka yi laifi a ilmance kenan. Wannan kenan. Bayanan dai suna da dama, amma don haka zan ɗan taƙaita a nan. Zan ƙarisa sauran bayanin a cikin littafin Kyautar Allah, littafi na ƙarshe, wadda shi ma yana nan zuwa ba da jimawa ba tare suka zo, wato littafi na huɗu. Sai dai ku nema sauran ƙarishin bayanin zan yi a wurin saboda ƙarancin lokaci.